Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Sun Kashe Ta, wallafar Hassana Abdullahi Hunkuyi. A can gidan Hajiya Bara'atu tana zaune ta kalli kwastomar ta mai sarin kaya. Ta ce, Hajiya Sima, ki yi haƙuri da abin da ya samu kawai. Dan na gaji da hudawa ƙadangaren bariki kunne ina manna musu ɗan kunnen zinare. In ban da rashin godiya irin naki, dole ne sai kin kuɗince da ni? Watan da ya wuce kayan mata na ₦200,000 na baki, ko ₦200 baki dawo min da ita ba, sai kuma yanzu ki ishe ni da daɗin banza da na wofi? Ki je kawai, daga yau na sallame ki daga cikin kwastomomi na. Hajiya Sima ta tausasa murya ta ce, haba tawan, kin san ba a taɓa samun akasi ba sai a wannan karan. Na yi miki alƙawarin da na koma zan aiko miki da dukkan kuɗaɗenki. Hajiyar da ta sara ne ta tafi Kwatano, amma mun yi waya, ƙila ma ba sai ta dawo ba, zan ji alat. Hajiya Bara'atu ta ɗan yi shiru tana harara Hajiya Sima, amma kafin ta yi magana Simar ta riga ta da faɗin, don Allah Hajiya ki har haɗa min har da su kayan maye. Yanzu wasu matan da suka sha kayan nan suka ce wai gara su sha mai yamutsa kwanya, amma dai kayan mata su fi yawa. Idan akwai sabon haɗi na kayan mata ki bani, sannan ki haɗa min da sakishiya kwafa da kuma bita zaizai. Hajiya Bara'atu ta saka aka fara haɗa kayan a cikin babbar Ghana must go. Cikin haka Ishaya ya shigo falon aladabce ya ce, Hajiya, kada fa ki ga ba mu tafi ba, wallahi har yanzu Rayyana bai dawo daga kai saƙon da kika yi masa ba. Hajiya Bara'atu fusata ta yi ta ce, haba Ishaya, ya kamata a ce kun daɗe da wakana a gidan Sajida fa. To idan kuma Shu'umin ya riga ku fa, za su iya aiwatar da mummunan ƙudurinsu a kanta, bari ina zuwa. Ta ɗauki wayarta ta kira Rayyanu. Rayyanu ya shaida mata ya kai saƙon. A hanyarsa na dawowa motarsa ta samu matsala. Bayan ya gama faɗin dalilin tsaikonsa sai ta ce, zan turo mai gyara ya zo yanzu, sai ka shiga motar haya ka dawo gida. Ka ɗauki ɗayan motar tawa, ga Ishaya yana jiran ka, za ku je gidan Sajida, ka san kuma bai san gidan ba. Ta kalli ɓangaren Ishaya ta ce, na san na yanke maka ramuwar baccin da ka ci bashinsa jiya ko? To zan ƙara maka adadin kuɗin da muka yi jinga da kai. So nake ka je ka ɓuya a gidan Sajida, ka ji me yasa Shu'uman yayi ba sajar shigar mata yake bibiyar ta. Kafin ku dawo za mu je biki, ba na jin zuwa amma dai haka zan daure na je don na kashe ƙwarƙwatar idona saboda za a iya cashiya. Zan je da hajata. Na san zan yi ciniki sosai haɗe da babban kamu. A can gidan bikin kuwa wannan biki na manyan mutane ne domin duk wanda ka ganta ka san ba gayyar soɗi ba ce. Su Hajiya Bara'atu suna zaune a gaba. A can baya kuwa ta baza hajarta na siyarwa. Waje guda kuwa fatsa ta watsa da nufin kamo ta kadarar kifi irinta. Kwatsam aka fara wa'azi maimakon kiɗa da ta zaci zai wakana. An yi wa'azi akan haƙƙin miji akan matarsa da kuma yadda mace za ta zama tagara a gidan aurenta. Daga nan aka shigo muhallin irin su Hajiya Bara'atu, wato wa'azin 'yan sauya salo zuwa ga masu neman jinsi. Malamar ta yi gyaran murya ta ce, taken wa'azin namu shine ku tuba zuwa ga Allah ya ku masu neman jinsi. Na san za ku yi mamakin yadda wurin ya koma filin wa'azi. Gani muka yi ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu isar da wannan saƙo wanda a halin yanzu shi ke tashi a kafafen sadarwa, wato neman jinsi. Ya ku mata masu daraja, ku tsarkake zukatanku daga aikata wannan mummunan alkaba'i, ku bar shi don Allah, sannan ku ƙudirce ba za ku sake komawa kan wannan zunubi ba, kuma ku yi nadamar abin da ya wuce, ku yi ta istighfari, ku dinga faɗar rahamar Allah, ku yawaita ibada da nafilfilu, kuna tuba, kuna sadaka da sauran ayyukan alkhairi. Ku nemi ilimi, ku dage da yin aiki da shi, saboda aikin addini baya karɓuwa sai an yi shi da ilimi kuma yanda Annabi ya koyar. Ku ji tsoron Allah, ku nisantar da kanku gabarin neman jinsi. Ku tuna kowane lokaci za ku iya riskar mahaliccinku alhali kuna aikata mummunan saɓo. Ya ku ‘yan uwana mata, ga kaɗan daga cikin hanyar da za ku bi ku nisantar da kanku daga faɗawa wannan ƙazantacciyar ɗabi'a. Ku tuba da niyyar ba za ku sake aikata wannan saɓo ba. Ku nisantar da kanku ga dukkan wata ƙawa da kuke wannan harkar. Ku yawaita istighfari a duk lokacin da sha'awar yin hakan ya taso muku, ku yi alwala, ku karanta abin da ya sawwaka daga Alƙur'ani. Ku nisanta kanku daga kallon fina-finan banza. A duk lokacin da sha'awar yin hakan ya taso muku, ku rinƙa tuna irin azabar da Allah ya tanadar ga masu neman jinsi. Ku yawaita yin azumin Litinin da Alhamis.
Ku riƙa tuna kusancin ajalinku, kwanciyar kabari, hisabi da kuma makomar masu irin laifukanku. Bayan haka ya ku ‘yan uwana mata, Abdullahi ɗan Abbas ya ce, idan aka kama ‘yar maɗigo ko ɗan luwaɗi, to a sami ginin da ya fi kowanne girma da tsawo a garin, a hau saman a rataye su, sannan a bi su da ruwan duwatsu kamar yadda aka aikata wa mutanen Annabi Luɗu. Haka kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗi har sau uku, Allah ya tsine ma wanda ya aikata irin aikin mutanen Annabi Luɗu. A duba Musnad na Imam Ahmad, mujalladi na 1, hadisi na 309. Imam Hakim An-Naisabur ya fitar da hadisi a cikin mujalladi na 4, hadisi na 356. Imam Al-Baihaqi mujalladi na 8, hadisi na 23. Kuma Ahmad Shakir ya ce hadisi ne sahihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk waɗanda kuka same su suna aikata irin aikin mutanen Luɗu, to ku kashe mai yi da wanda ake yi wa. Zan dakata a nan, amma ina so ku sani duk abubuwan da muka faɗi ba mu muka ƙirƙire su ba, faɗin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi matuƙar farin ciki idan muka zama mu ne silar tubanku. Ba a gama walimar ba Hajiya Bara'atu da tawagarta suka dawo gida, tana ta faɗa da shan alwashi, gani take yi saboda ita ne aka kawo wannan maudu'in. Ta lashi takobin sai ta ci uban wacce ta kawo mata katin gayyata. A can gidan Sajida kuwa, a nesa da gidan motar su mai jama'a ta yi parking. Shine a mazaunin driver, yayin da Hadiza take a mazaunin baya, sai Ado Gombe a ɗaya ɓangaren. Daga inda suke zaune suna iya hango mai shiga gidan da mai fita daga gidan. Sun yanke shawarar idan mai jama'a ya shiga da 'yan mintoci za su biyo bayansa su kama Sajida. A lokacin da suka gama tattauna yadda za su shammaci Sajida, Jummansi wato mai jama'a ya tunkari gidan ya danna ƙararrawa. Jim kaɗan Sajida ta zo ta buɗe. Sanye take da kayan barci har lokacin faɗarin ka tsirara. Ta mutsuke idanu alamun yanzu ta sako daga gado ta ce, la Jummansi, ashe dai da gaske zaki zo. Wallahi na zaci shuka ne kawai zaki. Mu shiga mana. Ta wuce gaba yana biye da ita har zuwa ƙayataccen falonta wanda ya laƙume maƙudan kuɗaɗe wajen shirya shi. Mai jama'a ya zauna bisa wata kujerar da ke kallon tagar waje, wanda daga inda ya zauna yana iya hango waje. Ya kike, ya hanya, ya ko mijinki? Sajida ta faɗa tana ɗan murmushi. A dunƙule mai jama'a ya ce kowa da komai lafiya. Ya kike? Sajida ta ci gaba da kallon mai jama'a a mayaudarin mata. A zuciyar ta ce, dube shi don Allah kamar macen gaske, sai wani sunsun da kai yake yi, har da wani saka doguwar riga, jiyan da ya makare bakinsa da jan baki kamar budurwar ƙauye. Dubi yanda ya rangaɗa kwalle kamar jikan ɗan koli, har da rufe kai da ɗan gyale kamar wata sabuwar amarya. Da zan janye gyalen da hular gashin, da kan maza ne zai yi min maraba. Mai jama'a ne ya katse mata taɗin zucin da take yi, ya ce a gaskiya tsarin falonki ya burge ni. Fatan idan na tashi tafiya za a bani wancan ƙaton hoton, in je da shi gida in kafa a falona. Ya nuna wani babbar glass na hotonta wanda ta ɗauka cikin wani furanni. Sajida ta taɓe baki ta ce, menene naki na ɓata bakinki wajen tambaya ta? Kawai dukkan abin da kika gani kina so a gidan nan, kawai ki ɗauka na mallaka miki. Bari in kawo miki kundin hotuna ki darji waɗanda kike so. Ta shiga cikin ɗaki ta fito da albam ta miƙa mata tana faɗin, ki kalla zan je na yi wanka sai in zo mu ci abinci. Mai jama'a ya fara kallon hotuna yana ta Allah wadai a ransa. Wani lokacin kuma ya ɗaga ya kalli falon haɗi da kallon agogonsa. A ransa ya ce, ya zuwa yanzu ya ci a ce su Hadiza da Ado Gombe sun shigo. Kwatsam ba zato ba tsammani Ishaya ya banko ƙofa ya shigo. Yayin da Rayyanu ke biye da shi a baya, a nitsa mai jama'a ya bi su da kallo. Take ya ji a jikinsa hakarsa za ta cimma ruwa, a ransa ya furta, ko babu tallafin Ado Gombe zan iya da waɗannan ƙaratan mazan. Tun ma ba Rayyanu ba, har na hango irin naushin da zan kai masa. Ishaya ne nake ganin sai na tattaro ƙarfi na har da na bara kafin in kai shi ƙasa, don na ga yana da siffar ƙarfi. Don masu iya magana sun ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, amma a wani ƙaunin fankan fankan ba shine kilishi ba. Kai waye, me ka zo yi a nan? Ishaya ya daka tsawa. Take mai jama'a ya yi firgicin ƙarya, ya miƙe da hanzari kamar zai rungumi Sajida. Cikin maƙalalliyar murya irin ta mata 'yan gayu 'yan yauƙi yake faɗin, haba bawan Allah, ta yaya za ka sauya min halitta? Don me za ka maishe ni namiji? Hakan da ya faɗa sai ya hassala Ishaya, ya finciko mai jama'a ya zaunar a kujera, haɗi da wabce ɗan gyalen da ya yane kansa da shi. Take kan maza ya bayyana, ganin hakan ya sake tunzura Ishaya, cikin zafin nama ya sa hannu ya keta doguwar rigar da mai jama'a ya saka, wato after dress. Sai ganin mai jama'a suka yi, sanye cikin riga t-shirt da wando tirikwata. Ya fito tsaf a siffarsa ta maza. Ishaya ya ɗaga hannu zai kwaɗa masa mari.
Mai jama'a bai bari mari ya same shi ba, ya zage damtse ya cafe hannun. Allah ya ba Ishaya sa'a, ya ingiza mai jama'a jikin kujera haɗi da makure shi. Faɗa min, me ya kawo ka gidan Sajida? Me yasa ka yi ba sajar shigar mata? Me yasa kake bibiyar ta? Me ta tsare maka? Me ya shirinka a kanta? Kafin mai jama'a ya yi magana ko yunƙurin kuɓucewa, Sajida ta zo gabansa ta tsaya ta ce, "Ashe dai zargina ya zama gaskiya, da gardi nake ta soyayya ban sani ba." Ishaya ya daka mata tsawa ya ce, "Waye shi? Dama kin san shi ne?" Bakinta yana rawa take faɗin, "Na rantse da Allah ban san shi ba, shi ne dai yake bibiya ta, yake min bita da ƙulli. Na faɗa masa wahainiyar gidansa ta kiyaye ramata, amma ya yi shakulatin ɓangaro da ni." Mai jama'a ya fara magana da ƙyar ya ce, "Ka yi haƙuri oga, wallahi ba zan ƙara zuwa ba. Idan na dawo ka yi ƙuliƙulin kubura da ni." Ishaya ya ingiza shi ya tafi taga-taga kamar zai faɗi, sai ya dake. Hakan ya sa ya raka shi da wani wawan naushi. Cikin sa'a naushin ya dirar masa a ƙahon zuci. Ganin banza ta faɗi ya sa Ishaya ya bi shi da nufin turmishe shi. Amma sai mai jama'a ya yi kukan kura, ya wabci ƙafafuwansa ya yarbar da shi a ƙasa, take ya fara gunjin zafi. Hakan bai hana Ishaya yunƙurin bawa kansa agajin gaggawa ba. A matuƙar gajiye ya yi ƙoƙarin cafko wuyan mai jama'a. Suka shiga gumurzun gurza ma juna azaba. Rayyanu kuwa yana nan a tsaye kamar bishiyar da iska ke kaɗa ganyenta. Ita ma Sajida ta yi mugun kiɗima. Zufa ko ina tsatsafo mata take yi. A wannan lokacin ne su Ado Gombe da Hadiza suka yi dirar mikiya. Nan take Ado Gombe ya kai ɗauki, suka yi wa Ishaya taron dangi. Ganin haka ya sa Rayyanu shi ma ya shiga. Sajida da Hadiza suka yi tozali da juna, su ma sai suka kaure da dambe. Faɗan sai ya koma mutum bibbiyu. Ado Gombe da Rayyanu, mai jama'a da Ishaya, Sajida da Hadiza. An ɗauki tsawon lokaci ana ba ta kashi, inda Sajida ta maida haƙoranta suka zama makami. Ta dinga kai wa Hadiza farmaki da su, cikin sa'a tana zillewa. Saura ƙiris Sajida ta samu galaba akan Hadiza sakamakon wani wawan cizo da ta so dasa mata a ƙirji, amma sai Hadiza ta kai wa bakin nata naushi, take jini ya ɓalle. A ɓangaren su mai jama'a kuwa kowa ya ji a jikinsa, kowa ya yi amfani da irin nasa salon faɗan ne don ganin ya zama gwani a gaban abokin hamayyarsa. Ashe dai babu wani alamar ƙarfi ga mai ƙiba, kawai kau dabara da salo shine iya yaƙi. Wato wani wawan ɗiban karan mahaukaciya da mai jama'a ya yi wa Ishaya, take yanka ihu kamar za a fidda masa rai, ya ce, "Dakata tukunna, ina da maganar da zan faɗa maka." Amma mai jama'a ko kula shi bai yi ba, ya sake don kwafar da shi ya murɗe. A kusa da shi ya hangi jakar Hadiza, ya yi saurin finciko jakar ya zazzage ta. Ankwa guda biyu suka zubo. Cikin hanzari ya zari guda ɗaya, Ado Gombe ma a nasa ɓangaren ya yi nasara a kan Rayyanu. Duk da yake dai ya yi wa Ado rauni a goshi, sakamakon kwaɗa masa duk wani abu da ya kai hannunsa yake yi. Har ya ci sa'ar ɗaukan kwalbar lemo ya rotsa masa a goshi. Kwalbar bata fashe ba, amma ta sha jinin Ado Gombe. Ganin haka ya sa mai jama'a ya jefa masa ɗaya ankwar ya cafe, ya wabci hannun Rayyanu da ke kwance magashiyan ya ɗaura masa. To a lokacin ne suka fito zuwa cikin mota. Washe gari da safe a ofis ɗin ASP Jamfalan, Ishaya ne da Rayyanu zaune, an haɗa hannuwansa an ɗaure da ankwa. A ɓangare ɗaya kuma mashahuran 'yan sandan farin kaya ne, wato mai jama'a, Ado Gombe haɗi da mace mai kamar maza Hadiza. Dukkaninsu a zaune suke sun zagaye teburin ASP ɗin. Uban gayyar ASP shi kuma yana zaune a kujerarsa. Ishaya ne yake magana a yanzu, su kuma duk suka baza na zomo suna sauraron sa kamar suna sauraron rediyo. ASP Jamfalan ya katse shi da faɗin, "Wato idan na fahimce ka, Hajiya Bara'atu ce ogar ku ko? Ita ce kanwa uwar gami, idan ta ce ku shiga wuta kuke rawar jikin shiga ko? Ita ce ummul aba'isin faruwar komai. Gaskiya ita ce, ita ke saka mu yin dukkan wani abu da muka aikata. Ita muke yi wa aiki domin da bazarta muke rawa." ASP Jamfalan ya ci gaba da hararsa yana faɗin, "Ishaya, tsakaninka da mahaliccinka dukkan abin da ka faɗa mana iya gaskiyarka kenan, za ka iya mana jagora zuwa gidan Hajiya Bara'atu? Kada fa mu je mu iske saɓanin abin da ka faɗa mana. Na rantse da Allah babu ƙarya a maganata." ASP ya wurga wa Rayyana harara ya ce, "Na dawo gare ka. Yanzu ka shirya abin faɗi?" Rayyanu ya ce, "Yanzu kuwa zan fayyace muku komai har da wanda yake da alhakin kisan Sarayya Mustapha. Ishaya da Hajiya Bara'atu su biyun nan su ne suka kashe ta. Banda haka kuma yanzu taɗin da nake muku, da ba ku kama mu ba, za mu je da Ishaya ne ya kashe matar wani ma'aikacin banki. Haka kuma maganar da nake muku, akwai wata yarinya Izzatu wacce Hajiya Bara'atu ta sa aka ɓoye ta a boys quarters ɗin gidanta.
Saboda an ce mata kayan Surayya Mustapha yana wajenta. Wallahi ni ba kowa ba ne sai driver, ni ke tuƙa su zuwa wuraren da za a yi ta'addanci. Wannan ma kuskure da tsautsayi ne yasa na shiga faɗan har kuka kama da ni. ASP Jan Falan ya katse shi da faɗin, me yasa ka ƙi faɗin gaskiya tun a farko? Wato baka da ku sosai ba ko? Ina yaran nan, ku zo ku ƙara lallasa shi. Ya ce, wayyo yallaɓai, na da ku mana, in dai ba so kake su hallaka ni ba. Ku tsaya yanzu nan zan fayyace muku komai wallahi. Idan ƙarya ne abin da zan faɗi, kada Allah ya bani aljanna. To shikenan, muna jiran ka, ya aka yi aka haihu a ragaya? SP Jamfalan ya faɗa yana kallon sa. Rayyani yana kallon Ishayi ya ce, ka daina yi min mugun kallo mana, dan ba shi zai hana in fasa bara gurbin ƙwan da kuka ɓoye ba, ko zan mutu yanzu sai na fallasa ku. Wato yallaɓai, ni aiki na a gidan Hajiya Bara'atu shine tuƙin mota, baya ga haka ba ni da wani amfani. Nan Rayyani ya fara bayyana abin da ya sani game da Hajiya Bara'atu. A cikin irin matan da Hajiya Bara'atu ke jajibowa ne ta haɗu da Surayya Mustapha. Dan bana mantawa, wata rana na ɗauki Hajiya Bara'atu zuwa salon wajen gyaran gashi, haɗe da gyaran jiki. Ina zaune cikin mota suka iso tare da Surayya. Abin da ba zan iya tabbatarwa ba shine shin wannan haɗuwar da suka yi a salon ne na farko ko kuwa dama sun daɗe da junansu. Hajiya Bara'atu ta ce in fita daga cikin motar in ba su waje, za su yi magana da ƙawarta. Na dubi Surayya, na dubi Hajiya Bara'atu. A haifa dai ta haife ta, amma gashi tana kiranta wai da ƙawa. Na koma can nesa ina hangen su, sun kwashe fiye da awa ɗaya suna hira. Da suka gama sai Hajiyar ta ce in je in kai Surayya gida, kafin in dawo an gama mata gyaran gashin. Tun daga wannan lokaci na lura amintaka mai ƙarfi ta kulli tsakanin Surayya Mustapha da Hajiya Bara'atu. Domin sau da yawa Hajiyar za ta aike ni in je in ɗauko mata Surayya a gidan da take haya, wato gidan 'yan makaranta. Haka kuma wani lokacin idan Surayya ta zo gidan Hajiya takan yi sati bata tafi ba. Na lura Hajiya tana matuƙar son Surayya don tana kashe mata mahaukatan kuɗaɗe, saɓanin Zina da Janet. Suwaye kuma Zina da Janet? ASP ya katse Rayyanu. Rayyani ya ce, Zina da Janet, to ban san dai yadda zan ce ba, yaran Hajiya zan kira su ko kuwa ƙawayenta. Suna nan yanzu haka suna zaune a gidanta, ita ce cin su da shan su. Takan kuma aike su su kai mata haja a gidajen da suka aiko a kai. To Hajiya ta fi nuna kulawa da so da ƙauna ga Surayya, dan da wuya ku ga tana saka ta aiki. A mafi yawan lokuta ma Hajiyar kan saka su Zinat su yi wa Surayya bauta, kamar kawo mata abinci, haɗa mata ruwan wanka a banɗaki, goge mata takalma, har wanki da guga ma suna mata. To ire-iren waɗannan abubuwan ne ya sa Zina da Janet suka haɗe kai suka faɗa kududdufin tsanar Surayya har ta kai sun haɗe mata kai. Ko ta zo ba sa yi mata magana. Wata rana Hajiya Bara'atu ta yi musu wankin babban bargo a kanta, haɗi da yi musu kashedi kada su ƙara hantara ko ɗaura mata zani da tsanani, balle har su yi gigin gasa mata gyaɗa a hannu. Bayan wani lokaci sai na lura an fara samun saɓani da ɓaraka tsakanin Hajiya Bara'atu da Surayya Mustapha. Ina ganin hakan baya rasa nasaba da surkullen da su Zina da Janet suka yi musu. Don akwai wata rana da suka gayyace ni in kai su wani ƙauye, saɓanin ƙauyen da Hajiya kan aike mu tare da su zuwa gidan masu magani. To wannan zuwan na ƙashin kansu ne, ina jin su a mota suna faɗa wa 'yar borin cewa suna son a raba tsakanin Hajiya Bara'atu da Surayya. Wannan shine mafarin samun baraka da ƙawancen Surayya da Hajiyar, saboda kwata-kwata sai aka wayi gari Surayya ta daina zuwa gidan Hajiya, ta daina ɗaga wayarta. A dalilin hakan Hajiya ta shiga damuwa, ta rasa yadda za ta yi ta jawo Surayya ta koma kamar da. Ran nan ta bani maƙudan kuɗaɗe ta ce mu je da su Zina a yi wa Surayya siyayyar kayan ƙawa a kai mata. Da ƙyar da su ɗin goshi aka shawo kan Surayya ta karɓi waɗannan kayayyakin har ta yi alƙawarin zuwa ta gaida Hajiya haɗi da yi mata godiya. Kafin dawowar Surayya ga Hajiya Bara'atu sai ga wasu mata da ganin su matan mutunci ne. Kowaccen su sanye take da ƙaton hijabi har da niƙab. Bayan sun gaida Hajiyar ne suka gabatar da kansu. Ashe malaman Islamiyyar su Surayya ne. Haka na ji suna faɗa wa Hajiya, Surayya ce wai ta turo su su zo su yi mata nasiha akan baɗalar da take aikatawa da ƙananan mata. Wallahi sai a ranar ne na san haƙiƙanin abin da Hajiya Bara'atu ke aikatawa. Kai, Hajiya Bara'atu shaiɗaniya ce. Jin malaman nan sun fara zubo hadisai akan haramcin neman jinsi yasa ta dasa musu aya, ta yi musu kaca-kaca hari da yi musu korar kare. Sai na ji na muzanta, ban taba tsammanin za ta rintse idanu ta yi wa malaman nan wankin babban bargo ba. Tun daga lokacin Surayya ta fice daga cikin ran Hajiya Bara'atu.
Ashe ashe a waje guda kuma su Zina sun haɗa tuggu sun sace wayar Hajiya mai tsadar wacce take ji da ita, wacce duk sirrukan Hajiyar ke ciki, sai suka kala wa Surayya sata, suka ce ita ce ta ɗauke wayar. Hankalin Hajiya Bara'atu ya yi mugun ɓaci, domin idan har aka yi rashin sa'a da gangancin bayyanar sirrin da ke cikin wayar, to Hajiya za ta kwana a ciki. Don haka sai su Zina suka dinga zuga Hajiya Bara'atu har ta yadda lallai Surayya ce ta sace mata waya, tun da gashi ta ɗauke ƙafarta a gidan, har tana turo mata malamai. To shine aka yi wa Surayya siyayya don ta kawo kanta a tuhume ta da satar waya, da kuma kashedin kada ta kuma gayyato kowa da sunan zuwa ya yi musu wa'azi. An ɗauki tsawon lokaci ana wasan ɓuya tsakanin Surayya da mu da muka je ɗauko ta. Daga ta ce gobe ko jibi za ta zo, sai ta ce an jima, har dai aka ci nasara. Ranar wata Alhamis ita da kanta Surayya ta ba wa Hajiya lokacin da za a je a ɗauko ta a gidan wani biki da ta je. Rayyani ya yi ɗan shiru, hakan ya sa kowa ya ƙagara ya ji me ya faru a gaba. Bai ɓata lokaci ba ya ci gaba da faɗin. A ranar da za mu je ɗauko Surayya daga gidan biki, sai Hajiya Bara'atu ta ce ta fasa son ganin Surayya a yau, a bari sai wani lokacin. Zina ce ta kafe lallai kada a yi ƙasa a gwiwa, a tafi kawai a ɗauko mayaudariya. Ta ci gaba da zuga Hajiya Bara'atu. Haba Hajiya, kada ki ce za ki bar Surayya ta tafi a bagas mana ba tare da ɗaukar mataki ba, banda ta raina miki wayo, kamar ta ne za ta turo malamai su yi miki wa'azi, ai idan wa'azin ne waye bai san hanyar makaranta ba, yanzu ne ya kamata a je, kada daga baya a neme ta a rasa ta, alhali ba sanin asalinta muka yi ba, balle mu kai mata farmaki a can. Asirin mu fa a tafin hannunta yake, ba mamaki ta faɗa wa malaman islamiyyar su, shi yasa suka ɗauko manyan hijabai suka zo da nufin ɓata lokacin su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.